وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada a wannan farfajiya mai tarin albarka, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. A yau Lahadi 7 ga watan Rajab, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shekara 1439, wacce ta yi daidai da 25 ga watan uku ta 2018, muke ci gaba da karatun Muwatta na Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. A jiya mun tsaya inda almajiran Imam Malik suka yi masa tambayoyi na addini, Imamu ya amsa musu da fatawa irin tasa, wacce fatawan da sai daidai da Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wasu ila Malik ala Yahya, ala Yahya, wasu ila Malik. To masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Yahya: wasu ila Malik عن مؤذن أذن لقوم ثم تنفل فأرادوا أن يصلوا بإقامة غيره، فقال: لا بأس بذلك، إقامته وإقامة غيره سواء. وتولى إمام يحيى الله يقرأ مسير دا يا شيء أن تنبي إمام مالك عن مؤذن أذن لقوم، وتنقوان متمي ladani da ya ma mutane kiran sallah, sun matanaffala, sai ya shagalta kuma bayan ya gama kiran sallan ya shagalta yana ta nafilfili.
قال يحيى قال وسئل مالك.
Kai ka nuna mani. وسئل قال يحيى: وسئل مالك عن مؤذن أذن لقوم ثم انتظر هل يأتيه أحد، فلم يأتيه أحد، فأقام الصلاة وصلى وحده، ثم جاء الناس بعد أن فرغ، أن يعيدون الصلاة معه؟ قال لا، قال: لا يعيدون الصلاة، ومن جاء بعد انصرافه فليصلي لنفسه وحده. وتمنى مسألة إمام يحيى يتشبنا أن تنبي إمام مالك أم مؤذن أذن لقوم، watan ga wani mai kiran sallah wanda ya kira sallah ga wasu al'umma, sun mantazara hal ya'tihi ahad, sannan ya ta saurare, ya ta saurare ya gani akwai wani wanda zai zo su yi sallah tare, falam ya'tihi ahad, sai ya ga ba wanda ya zo mishi, fa aqama salata, sai ya tsaye da sallah, wa salla wahdahu, sai ya salla shi kadai. Thumma ja'a an-nasu ba'da an faraga, bayan ya gama sallah kuma sai mutane suka zo, ayyu'idu salata ma'ahu? Shine aka ce ma Imam Malik, shin shi wannan ladanin da ya kira sallan ya jira mutanen ba su zo ba, ya riga ya yi musu, shin zai maimaita sallan da su, ya ƙara bin su sallah? Qala, sai Imam Malik ya ce, la yu'idu salata, wannan ba zai maimaita sallah ba. Wa man ja'a ba'dan sirafihi, duk wanda ya zo bayan ya riga ya gama sallah shi wannan mutumin, to fa yusalli li nafsihi wahdahu, yayi sallah shi kadai kenan, kada su yi jam'i. Wannan shine qira'a fiqhiyya. Wannan mas'alan tana da mas'ala da wata mutashabika wanda ta tafi shauran jawanib na mazhabobi da shauransu. Shi dai wannan tambayan an yi ma Imamu Malik akan cewa mene hukuncin ladani wanda ya kira sallah ya saurari mutane su zo, ba su zo ba, ya tashi ya sallan shi. Imamu Malik ya ce a'a, ba zai canza sallah da su ba, su ma in sun zo sai dai kowa ya sallan shi. Wannan fatawan Imamu Malik kenan. Amma Ibnu Nafi' daga cikin manya-manyan jigajigan malaman mazhaban Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, sun yi ma mas'alar tafsiri. Idan ya zama na shi ladanin da ya kira sallah shine limami ratibi na wannan masallacin, to ba zai ƙara maimaita sallah da wa'annan ba. Watan zuwa sallan kawai da yayi nashi Ya ɗauke, ya zama mishi kaman yayi jam'i ne shi ɗaya. Amma idan ya zama na shi ladani ne kaɗai, baya yin limanci, sai ya zama na ya zo ya kira har limamin ya makara, ya ji shiru, ya ji shiru, sai ya tashi ya sallan shi shi kaɗai. Bayan can ya gama, sai mutane suka zo, kila ma da liman a wannan babu laifi a gare shi ya ƙara maimaita sallah. Amma idan limami ne ratibi, a'a, baya maimaita sallah a wannan abin da malamai suka fahimta da yawa daga cikin a'imman. Ina fata an fahimta. To Allah, Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ba qama salata wa salla wahdahu, ga mutumin har ya riga yayi sallan shi kadai. Thumma ja'a an-nasu ba'da an faraga, bai san ya kare mutane suka zo, ayu idu salata ma'ahu, zai maimaita sallah? Imam Malik ya ce la yu'idu salata, ba zai maimaita sallah ba. Me yasa? Saboda Imam Malik shi fahimtar shi munsabba akan fahimtar Sayyidina Sufyan al-Thawri. Sufyan al-Thawri yana daga cikin wanda ya kawo wannan fahimtar cewa makaruhi ne a yi jam'i guda biyu a cikin masallaci. Kamar yadda muka faɗa Imamu jiya, Imamu Ashhu shi ma yana da wannan fahimta. Ina ba ta mun fahimta. Allah amma Allama Al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah yana magana, ya ce wannan gayatu ma fihi, ana neman kawai ana neman hana mutane ne watan sakaci da addini, shi yasa aka kawo wannan fahimtar. Domin idan aka ce masallaci ya zama limami ratibi zai zo ya sallah, wannan ma ya zo yi, wannan ma ya zo yi, to mutane sai su samu wajen sakaci da addini. Sai ka samu makwabcin wajen ba zai sallah ba, sai ya ce bari sai an zo, sai mutanen da za su zo su yi a ƙarshe sannan zan yi. Kaga an samu sakaci a nan wajen. Sannan kuma me, baicin an samu sakaci a irin wannan, zai kawo balbala da saɓani. Za ka iya samun wannan da ya ɗan yi saɓani da wannan, zai ce ba za mu bi shi sallah ba, mu jira mu gani, sai in sun gama sannan sai mu zo mu yi, kamar yadda muke fama da shi yanzu a Najeriya. Ina fatan an fahimta. A to kaga a in sun lura da wannan, shi yasa Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo wannan fahimtar. Duk da jumhur sun saba mishi, kamar yadda muka yi bayani jiya, sun kawo dalilansu da kuma aikin wasu daga cikin sahabbai magabata, Allah ya ƙara musu rahama. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine abin da malam yake gaya mana. Imam Malik dalilin shi kenan. Yace wa man ja'a ba'da sirafihi, duk wanda ya zo bayan malam ladan ya riga ya ba da sallah, idan shine limami ratibi, kaga ala fahimtan wane? Ibn Nafi' al-Maliki rahimahullah. In shine, to wannan fal yusalli li nafsihi wahdahu, shi kadai zai je ya sallah. Kenan ko kun zo, in dai an riga an yi, ba za ku yi jami'i tare a cikin masallaci ba. In ko kuka ce za ku yi, to ku je daga waje. Ina fatan an fahimta. Wannan fahimtan a'immatu mazhabina ridwanullahi alaihim asada malikiyya. Ina fatan mun fahimta. Allah duk da haka dai Imam al-Hafiz, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wannan ya faru ne lokacin da aka samu ahlul bid'i, wasan mutane masu kirkiro abubuwa, masu kawo fitintunu na san ransu a addini. Sai ya zamana su ce to don haka mu dakata, idan tunda su sun yarda da mu, su yi sallar su ba mu waje mu sallah, su yi sallar su ba mu waje mu sallah. Sai ya zamana duk lokacin da al'umma, jumhurin al'umma za su yi sallah, su kuma suna ƙaurace ma wannan, sai kun yi sallah sai su zo su yi irin wannan. Yace wa'annan, inji Imamu Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, ya ce sunan su ahlul bid'i. Kenan kaga ashe al-asl dukkan musulmi ya bi dan uwan shi musulmi sallah. Ashe duk lokacin da kaji mutum ya ce maka wai ba zai bi wani sallah ba dan shi dan kaza ne, to shine dan bid'a. Haka Al-Hafiz ya faɗa. Wanda duk ya ce ba zai bi mai la ilaha illallah sallah ba saboda wani abubuwa na fahimta nashi, Al-Hafiz ya ce wannan shine dan bid'a. Domin me? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gadar mana da wannan ba. Bal Sayyiduna Umar, Abdullahi Ibn Umar, ya zo ya riski waɗansu mutane masu shegen sarran tsiya a addini, amma duk da haka bai musu wannan ababen ba. Sannan ya bi Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi, wanda jumhurin a'imma sun fassaka shi, sun ce kaza, sun ce kaza, amma mun ga Sayyiduna Abdullahi Ibn Umar ya bi shi sallah.
Sayyidina Anas bin Malik ya bi shi sallah. Idan ya bi shi sallah, in aka ce yakan ce a halin shi na tare da shi, sallah na ina yin ma Ubangiji ne. Kaga ashe babu dalilin da musulmi zai kalli dan uwan shi musulmi dan yayi wani abu ya ce zai aibanta shi, ya ce ba zai sallah bayan shi ba. Babu wannan dalilin a musulunci. Allah za mu iya ganin haka idan muka koma wajen Al-Hafiz Zahabi. Al-Hafiz Zahabi ya samu Ibn bin Taghlib, wannan babban malamin Shi'a ne a cikin Kufa gaba ɗaya babu irin shi. Amma Al-Hafiz kuma malami ne gashi gibi, amma cewa yake ya ce ku yi sallah a bayan shi wa alaihi bid'atuhu. Ina fatan an bayyana. Ka gani, kaga ashe a imma ba su nuna mana cewa wai dan kana da sabanin bayyana da mutum ka kaurace mishi ka ce ba za ka yi sallah a bayan shi ba. Allah haka nan an ya tabbata daga cikin asar sayyidina Hasan al-Basri, an yi mishi tambaya akan cewa yaya waɗanda suke saba mana wanda muke kallon su ahlul bid'i ne, shin waɗannan ma yi sallah a bayan? Sai ce salli khalfahu wa alaihi bid'atuhu, ce kai sallah a bayan shi, bid'an shi na tare da shi. Ina ba ta an fahimta. To kaga ashe a musulunci wannan shigo mana da shi ƙasar nan aka yi, a ce mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba zai bi mai la ilaha illallah sallah ba. Wannan ba aikin magabata na ƙwarai ba ne, ba kuma aikin ilimi ba ne, aikin son zuciya ne. Da yawa sukan ɗauki magana su ce wai Imamu Ahmad ya ce in ya ga ɗan bid'a ba zai, Imamu Ahmad bai tabbata a gare shi wannan maganan ba. A ce wai ya ce in ya ga ɗan bid'a ba zai tambayi, ba zai bi shi sallah ba. A'a, shi su malamai rabawa suka yi. Akwai wanda ɗan bid'an ne yana yin abubuwan da ya saba ma shari'a amma bai kira kowa akai ba. Akwai kuma wanda yake kira akai. Shi ma kanshi abin da aka taɓa ruwaitowa ga Imamu Ahmad shine idan ya haɗa da da'awa kiran mutane ya zuwa kai kuma mai tsanantawa ne ya ce sai in kaurace mishi. Amma ba nafsin Imamu Ahmad ba ne ba zan bi musulmi sallah. Ina ba ta mun fahimta. Ashe wannan san rai ne da raba kan al'umma, a jefi wannan ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza, kuma abin ban mamaki kai ne kake laƙaba musu. To yanzu dai ka duba Al-Hafiz Ibn Abdul Barr tun karni tsakanin huɗu biyar, kaga gashi ya faɗa mana ahlul bid'i, wanda kai yanzu in zaka faɗi yan bid'a su wane ne wanda suke ba za su bi musulmi sallah ba. Kaga aslan nan ne bid'a take ba. To abin ban mamaki su sai suka juya mas'ala, sai kaga wai kai da ka dage zaka kayan da zaka bi su, kai kuma kai ne za su jefe ka da wannan kalma, wanda idan ka duba kalmar zaka ga babu adalci. Alqur'ani yana cewa wala tanabazu bil alqab, kada ku rinka jifan ƴan uwanku da kalmomi waɗanda ba sa so. Ka gani? To kaga sannan shi in ka jefe shi da wannan qamat taqumu qiyamatuhu, ko in ce maka taqumu dunya wala taqum, sai kaga kekkekkekkekke ana wannan. To ya kamata mu fahimta, ina fatan an fahimta. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam yake cewa a to wannan shine dalilin Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda. A da wannan shine amsan da Imam Malik ya bayar, Allah ya ƙara masa yarda. Duk da jumhur sun saba ma Imam Malik a wannan, irin su Imam Shafi'i da shauransu akan cewa a'a a yi sallar a masallaci, kamar yadda muka kawo bayanan su jiya. Ina ganin lada iya mu yi takrar ɗin su ko? To mu je hadisi na gaba, asar na gaba. Ce qala Yahya wa su'ila Malikun an mu'adhdhinin azzana liqaumin thumma tanaffala fa aradu an yusallu bi iqamati ghayrihi fa qala la ba'sa bidhalik iqamatuhu wa iqamatu ghayrihi sawa. An tambayi Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, aka ce mishi mene hukuncin mai kiran sallah mai wazana ladani da ya kira sallah don wasu mutane su zo ai sallah, sun mata nafala, daga nan sai ya kama yin sallar nafila ya shagalta da shi, fa aradu an yusallu bi iqamati ghairihi, watan irin kafin ya tahiyyar nan kawai sai aka fara to wani ya tayar mana, wani ya tayar, ka san mutane da kosawa, kawai shi ne wani sai ya iqama. Fa qala Imamu Malik ya ce la ba'sa bi zalika, wannan babu laifi da haka, iqamatuhu wa iqamatu ghairihi sawa, ko shi ya tada sallah ko dai kai ka kira sallah wani ya tayar, babu laifi, duka ɗaya ne, ko kuma kai ka kira sallah ka zo ka tayar, duka ɗaya ne. Ina ba ta an fahimta, domin ya tabbata a hadisin Abdullahi ibn Zaid al-Ansari rahimahullah wa radiyallahu anhu, ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hadisin kiran sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam me zai yi? Sai ya sanya mishi ya ce mishi je ka laƙana ma Bilal fa innahu anda minka sautan.
Fa innahu anda minka sautan. Amma kuma da aka zo bayan Bilal ya kira sallah, da aka zo za a yi iqama, sai manzon Allah ya ce mishi aqim anta, kai kuma ta da iqama. Ka gani? Ina fatan mun fahimta. A to kaga ashe babu laifi in an samu irin wannan. Ha, shine Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya amsa da wannan cewa duka ɗaya ne. Qala Yahya qala Malik lam tazal as-subh yunada laha qabla al-fajr, fa amma ghayruha min as-salawati fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtaha. Imam Malik, Imam Yahya ya ce qala Imam, an tambaya Imam Malik ya ce sallar subahi bata kushe ba ana kiran mata sallah tun kafin alfijir. A gai wannan ta kuwa min salawat lam nara yunada laha illa ba'da an yahilla waqtiha. Watan wanda sallah ko in ba sallan subahi ba, babu wanda ya halatta a kira sallan ta kafin lokacin ta sai sallar subahi. Ina ba ta an fahimta wannan nassin kenan abin da yake faɗi Allah. To in muka koma baya za mu ga Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya faɗi wannan lam tazali subha yunada laha qabla al-fajr, sallan asubahi bata gushe ba ana kiran, ana mata kira tun kafin sallan lokacin ta yi. Wannan zai koma da mu zuwa fahimtar malamai magabata. Idan muka ɗauka manya-manyan bijiman malamai a mazhaban Imamu Malik ma, idan ka ɗauki kamar Ibn Wahab al-Maliki rahimahullah, in ka ɗauki Imamu Suhnun mai ruwayan Mudawwana, su a wajensu suna cewa ai kiran sallan na farkon ma ana yin shi ne fi sudusil awwali, a sudusin dare na farko. Ta inda kuma riwayan Ibn Habib al-Maliki shi kuma ya ce a'a fi nisfil layli ma, shi a tsakan dare ma ake kira a fatawan shi. Ina fata an fahimta, a lokacin ake kiran sallar subahi. Allah, wannan matsalan ta kai ta dawo har a asrul hadith nan akan cewa wayya aka yi, shin manzala sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ina da masu kiran sallarsa a Makka, a Madina, akwai kuma a Makka. Shahararren wanda ya fi kowa shahara a Makka, a Madina shine mene? Bilal ibn Rabah, babban bawan Allah, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan a Makka ba akwai wanda ake ce mishi Abu Mahruza. Shi Abu Mahruza nan ya samu wani sam ne daga Sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a gazwatu Hunain, bayan an yi fathu Makka aka ƙara gaba aka je, manzo Allah ya gan shi shab ne, watan saurayi ne matashi. Manzo Allah ya kira shi ya ce kira mana sallah. Yana zuwa ya rangada kiran sallah, shi wannan ya rangada kiran, manzo Allah ya ce yayi dai, ya ce a to dan daga nan sai manzo Allah ya fara sa shi. Ina fata an fahimta. La to shi kiran sallah malamai sun kai sun dawo. Abdullahi ibn Ummul Maktum makaho wanda ayan suratul Abasa ta yi magana akan shi yana kiran sallah. Sayyiduna Bilal yana kiran sallah, amma rabawa biyu suka yi. Akwai nassoshi mafi yawa suna cewa Bilal shine yake kiran sallan farko. Wani nassin kuma misali kamar idan ka duba asar na Sayyiduna Abdullahi Ibn Umar yana cewa inna Bilalan yunadi bil-layl. Bilal shine wanda yake kira cikin dare kiran farko. To kuma malamai sun tafi akan Bilal shine farkon wanda aka ji kalman as-salatu khairun minan nawmi daga gare shi. Ina fata an fahimta. Allah, kaga shi ke kiran farko, to kenan a farkon dare ake faɗi ba a sallah na biyu ba bayan bullowar alfijir. Ina fata an fahimta. Da yawan malamai sun tafi akan haka. Amma Imamu Abu Hanifa da wasu daga cikin a'imma da yawa suka ce a'a, Bilal yana kira ne inda tulu'il fajri. Suka ce a'a, Bilal shine yake kira yaƙin bullowar alfijir, domin da ya kira sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake fitowa. Ina fata an fahimta. La to wannan matsalan ta kai ta dawo har wasu suna ganin cewa a'a, su saboda suna ganin nasu watan fahimtar su yana da ƙarfi, dole ne a koma da cewa as-salatu khairun minan nawm a farkon dare, a cikin dare. Shi ko faɗin as-salatu khairun minan nawm sai ya zama as-salatu khairun minan nawm ya zama shine a farkon dare, kamar yadda na can haka ɗin nan sama da ku wajen tudun lokacin ake yi. Ina fatan an fahimta.
Wato masu kiran cewa as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar farko sun bi fatawan wasu malamai ne daga ciki, ba wani abu ba ne sabo suka kawo. Sannan akwai a'imma daga cikin mazhaban Imamu Abu Hanifa da yawa kuma daga cikin a'imma al-muhaddisun da fuqaha wanda suka tafi akan cewa la, Bilal akasin haka yake yi, yana kira ne a kiran sallah na biyu, shine mai kiran sallah na biyu. Kuma wannan mai kiran sallah na biyu alaihi jamharatul umma, galiban ƙasashen al'ummar musulmi na duniya akan wannan suke. Ina fatan an fahimta. Domin wannan ya sa har mu'tamar an yi conference wata rana, an yi a Madina ne nake zato, aka yi tattauna akan wannan. To tun dai ga daga wannan ga wannan al'umma ba sun canza shi ba ne ko sun wani abu, don haka a bar al'umma akan abin da suke. Wanda ya ga zai iya cewa as-salatu khairun minan nawm a farko, annabi ba zai ce ba, fawasi'un. Wanda ya ga a'a shi ya fi garanti a na biyu ya faɗa, fawasi'un. Duka abu ɗaya ne. Ina fatan an fahimta. Yawwa, kada ya zama na mu zama irin wani da na ji shi ana cewa ya ce Allah ya isa. Mene dalili? Ya ce ah, kawai muna yin sahur gashi sun zo suna neman su kawo mana rudani da wannan. To kaga ai ba aikin Allah ya isa ba ne wannan. Allah kuma in bai sani ba da sai ya shiru, da sai ya shiru. Su ma sun duba wani mas'ala ne, amma dai wanda al'umman musulmin yau suke kai da na jiya ma da yawa daga cikin magabata shine a faɗe shi a kiran sallah ne. Ina fatan an bayyana. Me yasa muke kawo wannan? Saboda ka zamo kana da wayewa kai ma, kada kawai duk mutum ka ji wannan ya nuna maka kamar ya zo da wani sabon abu ne, kai naka ba daidai ba ne. Ka san mu abin da yake haɗa mu faɗa da su kenan. Da za ka zo da naka misali, shi misali su sun zo da irin wannan, amma menene mun zo da shi ne saboda based on fahimtar wancan. Ba komai, ku yi wancan mu yi wannan. To amma idan ya zo fa shi in yana naka shi kullum yana naka, yana ganin naka ma kaman ba musulunci ba ne, a kaman ba musulunci kake ba. To kaga inda matsala take. Ina fatan an fahimta. To wannan matsala, wannan tambaya ta imamun wanda aka yi ma Imam Malik tana da wannan. Allah wa fa amma ghayruha min as-salawat fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Amma wani wannan sallan babu inda ake kiran sallah kafin shigar lokacinta. Kafin shigar lokacinta ba a yi a musulunci. Allah, malamai sun kai sun dawo, to me yasa haka? Wasu malamai suka ce gaba ɗaya haramun, sun fi yawa haramun, saboda me zaka jefa mutane cikin ɗemuwa su je su yi sallah ba a lokacinta ba. Allah, akwai wani hikima daga cikin maganar malamai suna cewa ala ita sallah taqdimuha ta'khiruha sa'atan, ta'khiruha sanatan khairun min taqdimuha sa'atan. Watan ka jinkirta sallah gumma ta zamo maka bashi da kai gaggawan yin ta kafin lokacin ta. Ina ba ta an bayyana. Shi yasa kulawa da lokaci abu ne mai girma. Zaka ga Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad da manya-manyan malaman mu fuqaha'u sun yi bakin gwargwadon su wajen samar da lokaci da kulawa da lokaci da canjin shi da yanayin shi da komi nashi. Saboda me yasa? Al-insanu ibnul bi'a, yanda bi'an shi take haka lokaci yake. Lazim ya kasance yana da wayewa da yanda lokacin shi yake. Ba duk da shari'a ba, mu sani shari'a da ya zo fa har yanzu yana nan akan bakan shi. Mawazin din da yasa, abubuwan da yasa mawaƙi wanda ake gane lokuta da shi ba fa agogo ba ne, ba agogo ba ne. Misali ka zo ka ce ai mutane suna sallah ƙarfe 2 bai daidai ba, ko misali ka zo ka ce a an yi 1:30 bai yi ba. A shari'a har yanzu fa ba agogo ba ne, mawaƙi din ne. Sai dai in agogo ya kasance abu ne mai taimakawa wajen isar da shi. Misali mu ƙasan Zazzau, idan rana ta yi zawali nan da nan za a iya ganewa da shauransu. To idan ya zama da mutane suna iya ganewa zawalinta a irin wannan lokaci daidai ƙarfe kaza, to kaga ya zama sakan ishu kenan. Shine abu na biyu. Ina ba ta an fahimta. Amma ba wai ya zama da kawai ka zama ai shi kenan, ni ai ina ɗaya da ɗaya, ɗaya da rabin nan, ko kuma ya irin yadda mutanen mu suke, ku je ka nace ma ƙarfe 1, ku matsa ma ƙarfe 1, ba ku jirga ba jirge ba ɗage, ko kuma a'a ka koma ɗan ƙarfe 2 ce ai mu ba sai ta sauka ɗin nan sosai. A shi ma duka duk kowanne ɗin yana da canzawa, saboda akwai inda barinta ta kai ta sanyin haka shi ya bi, kamar lokacin zafi. Manzo Allah yana cewa fa idza ishtadda al-harru fa abridu an sala. Ko manzo Allah ya ce idan zafi ya tsanani to ku rinka jinkirta sallah gari Ya rinka sanyi. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, domin tsananin zafi yana daga cikin numfashi ne na wutan jahannama. Allah ya tsare mu alfarman Annabi Muhammad. Ina fatan mun gane. To Allah ya sa mun dace darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malik annahu balagahu anna al-mu'adhdhin ja'a ila Umar ibn Khattab yu'dhinuhu li salati as-subh فوجده نائما فقال الصلاة خير من النوم فأمره عمر أن يجعلها في نداء الصبح. لا، wannan hadisi Imamu Malik, Imamu Yahya ya karɓo daga wajen Imamu Malik. Imamu Malik ya ce labari ya isa mishi. Yana daga cikin me nake nan muka ce balaga na Imamu Malik. A lazim in muna karanta Bukhari mu gane abin da ake ce musu mu'allaqat. Allah Allah Allah. Ko idan muna karanta Bukhari sai mun rinka gane mu'allaqatu Bukhari. Haka nan idan muka zo muna karanta muwattan Imam Malik akwai abubuwa da yawa mu gane balagat din shi, mu gane abubuwa da yawa shi Imam Malik a muwattan shi ta kunsa. To Imam Malik ya ce mana gayi nan labari ya isa mishi cewa annal mu'adhdhina ja'a ila Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Wani mai kiran sallah watan ya zo wajen Sayyidina Umar bin Khattab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai kiran sallah ya zo wajen Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, yu'dhinuhu li salati subhi, yana yin mishi watan yana tunashe shi da kiran sallah na sallar subahi. Wajadahu na'iman, sai ya samu Abdullah Sayyidina Umar bin Khattab yana bacci. Fa qala, sai ya ce masa Sayyidina Umar, as-salatu khairun minan nawm, yin sallah a wannan lokacin shine mafi alkhairi daga yin bacci. Yin sallah a wannan lokacin shine mafi alkhairi daga yin bacci. Fa amarahu Umar an yaj'alaha fi nida'i subhi. Daga nan sai Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya umurce shi to ya maida ita a rinka sanyawa a sallan subahi. Allah, wannan hadisi asara jadalan jiddan, wannan asar din na Imam Malik. Domin me? Imam Malik dai ya ce labari ya isan mishi. Sai na mai kiran sallah ya zo wajen Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, yana mishi kiran sallah da sallan subahi. Sai ya same shi yana bacci, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm. Daga nan sai Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya umurce shi ya sanya shi a sallar subahi. To ya tura, shin kuna ganin wannan dai kenan kamar wannan asar din yana son ya nuna mana cewa kenan faɗin as-salatu khairun minan nawm a zamanin Khalifa Umar bin Khattab aka fara radiyallahu anhu, ko? To amma malamai sun kai sun dawo sun ce a'a. Mene dalili? Suka ce saboda wasu asar da suke tabbatar da haka. Me yasa? Sun ce tun a Makka, tun bayan fathu Makka a yaƙin gazwatu Hunain, an samu shi wannan Abu Mahzuran ya zo yayi kiran sallah. Da yayi kiran sallan, da ya zo hayya ala sala hayya ala fala, manzo Allah ya ce mishi kace as-salatu khairun minan nawm. Ina ba ta an fahimta. Kaga akwai asar kenan tun kafin khalifancin Sayyidina Umar bin Khattab. Sannan idan ka koma zaka ga wasu malaman kuma suka ce a'a, Umar bin Khattab a nan shine kiran sallan ne ya kuskure. Da ya kuskure sai ya faɗi wasu lafuzan da ba daidai ba akan a daidai wajen as-salatu khairun minan nawm. Sai Umar ya kira shi sai ya gyara man, sai ya ce je ci gaba da cewa. Wannan fahimta ne na wasu malamai. Amma menene zai daɗa nuna mana ƙuru-ƙuru cewa as-salatu khairun minan nawm tun kafin khalifa Sayyidina Umar bin Khattab, tun manzon Allah na raye ake yin shi? Shine hadisin sayyidina, hadisin da wannan Ibn Majah ya ruwaito a cikin sharhin shi na Ihda'ud Dibaja, sharhi Sunan Ibn Majah. Shi ya ce a me ya faru a nan? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata mai kiran sallah ya zo, Bilal ya zo ya kwala kiran sallah, sai ya zama da ya kira sallah ya ji shiru, sai ya zo daidai wajen kofan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai yana cewa as-salatu khairun minan nawm.
Sai ahalin gidan shi suka zo suka ce ya ai sayyidina Rasulullahi, watan ya gama tahajjudi ya dan shi kiɗa sai bacci ya mishi nauyi. Sai Bilal ya ƙara dawa ya ce as-salatu khairun min an-nawm, daidai lokacin manzon Allah ya farka. Ce Bilal, me ka zo mana da shi wannan, me ka ƙara cewa? Ya gaya man manzon Allah ce a ya kamata a sanya ta a sallah. Ka ji dalilin da yasa aka maimaita ta so biyu ke. Ina ba ta an fahimta. Wannan shine riwayan Ibn Majah a cikin Ihda'ud Dibaja fi shar'i sunan Ibn Majah. Ina fata an fahimta. Amma ba wai wannan ba yana nuna cewa Sayyidina Umar bin Khattab shine ya sanya cewa as-salatu khairun minan nawm ba. Ina fatan mun fahimta. A tun zamanin sayyidina Rasulullahi ana cewa ba wanda ya shahara da shi wanda ya samu irin wannan ta goma shi irin sayyidina Bilal, domin galiban jumhur suna ruwaito akan cewa shine ke faɗin as-salatu khairun minan nawm. Ina fatan an fahimta. To wannan abin da yake nuna mana kenan. Sai hadisi na gaba yake cewa haddathni Yahya an Malik an ammihi Abi Suhayl bin Malik an abihi annahu qala ma a'rifu shay'an mimma adraktu alayhi an-nas illa an-nidaa fi as-salah. Shi kuma wannan Imam Malik, Imam Abu Abdullah al-Laythi, Ubaidullah al-Laythi ya karbo daga Imam Yahya, shi kuma ya karbo daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya karbo daga ammun shi. Ammu shi ne mene? Kanin uba ko wan uba. Shi wan mahaifin nasa ana ce mishi Abu Suhail ibn Malik. Shi Imam Malik an sa mishi sunan kakansa ne, watan sunan kakansa, sunan mahaifinsa Malik, sunan mahaifinsa Anas, sunan wanda ya haifi Anas sunan shi Maliku, sunan wanda ya haifi Maliku sunan shi Amiru. Ina ba ta an fahimta. Idan ka dunga shi wannan Amirin yana daga cikin sahabbai. Ina ba ta an fahimta. Shi sahabi ne wannan Amir din. To shi wannan kanin baba ne ko wan baba na Imam Malik. Shi ne Imam Malik ya karbo daga wajen shi an abihi, shi kuma ya karbo daga baban shi. Kaga wane kenan? Maliku, kakan Imam Malik, wanda Imam Malik ya ci sunansa. Qala, ya ce ma a'rifu shay'an mimma adraktu alaihi an-nas. Yace ban san wani abu da na riski mutane akai ba. Su wane ne mutanen nan in Imam Malik ya kawo wannan a nasin Muwatta? Eh, a'a, ba tabi'ai, sahabbai. Sahabbai idan ya jingina maka ya ce bi baladina, to waɗannan tabi'ai ke magana. Amma idan ya ce adaratun nasa, to galiban ya'udu ila as-sahaba ridwanullahi alaihi. Kaga ba maganan shi ba ne, maganan kanin mahaifinsa ne kowa. Shi ne yake cewa ba wani abu da na sani daga irin abin da na riski sahabbai akai. Kaga shi tabi'i kenan, shi tabi'i kenan. Yace face illa nida'a bis salat. Yace komi an canza sai dai abubuwa, wato komi an canza shi sai dai kiran sallah. Malamai suka ce to me yake nufi da komi an canza nan? Shin an canza shi daga yadda manzon Allah ya ce ko mutane suna sakaci da shi? Ce abin da ake nufi nan sakaci da shi. Sallah zaka ga mutum a ce mishi da a zamanin sahaba ridwanullahi alaihim, da an ce ma mutum sallah, wannan su shigo mana ga waje, wannan kuma tsudan da Allah, al'umma suna ta tsayuwa a waje, ku shigo nan. Allah idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Watan abin da ake nufi da cewa, abin da ake nufi da cewa, abin da ake nufi da cewa a to abin da ake nufi da maganar cewa annasu a nan sahabbai, shi da ya ce babu abin da na riski mutane watan sahabbai akan shi face komi ya canza sai dai kiran sallah. Nan abin da yake nufi sakaci, sakaci tun daga barin sahabbai baya an fara samun nau'o'in mutane. Watan da sahabbai idan aka kira sallah su jiran su, shi yasa manzon Allah yake ce, yake lissafawa jiran sallah zuwa sallah, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Manzon Allah yana lissafa shi na daga cikin ribati wannan. To amma da duniya ta fara nisa sai ya zama in an kira sallan ma sai an jira mutane, ya ce kaga ya canza. Sannan idan aka zo sallan mutane ana ayi ayi a gama a ƙara gaba, kaga lokaci ya canza. Saboda menene? Azkarai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna da sahabban su ta tayi a masallaci da shauransu. Ina fatan abin da mun fahimta, ba yana nufin wai juzurin musulunci an canza shi ba ne.
Ko an goggoge wani abu wanda manzon Allah ya bari, a'a, sakaci ya shiga mutane. Ina fatan an fahimta. Shine abin da shi wannan yake faɗi, Allah ya ƙara masa yarda, yace illan nida'a sala, sai dai kiran sallah shine ba a canza ba. Kenan wai duk yadda mutane suka kai da wannan, amma suna da kulawa da mene? Lokaci. Lokacin sallar na'i zaka ji kiran sallah, amma a zo a yi sallar ne za a iya yin ta a jinkirce, za a iya yin ta kuma ka ga mutane sai ana cikin yi, ila sai liman ya yi raka'a biyu sannan ka ga a gurguje, wanda da ko sai sun cika sallah zai zo liman komai himman shi zai zo ya tarar da masallaci cike ne. Ina fatan an fahimta, ka gane? To amma yanzu ga irin yadda mutane suka samu, sai ya ce sai kiran sallah da an yi zaka gansu su Allah. Wallahi kiran sallah ma alaga kuma a mu zamanin mu idan ka ɗauki shekara ɗaruruwa kaɗan ka je irin kan su Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar, shi ya ce to ai har kiran sallan ma ya canza. Aka ce Allah ya zaka ce ga magabata abin da suka ce ƙwarai kuwa zamanin su yin shi ake kaman yadda aka koyo daga bakin annabi. Ya ce to yanzu na yanzu kuwa ina? Ya ce za ka ji wasu maddoji ka rasa dalilinsu, in ya kama Allah ya ta wani aha ko ina zai je. Imamu Shaukani ya kawo wannan. Wani kuma za ka ji ne zai ce maka Allahu Akbar, ya sa wata ƙatar aluja, ba kuma inda ake da wannan alujan. Allahu Akbar ne ismu tafdil ne, amma za ka rinka jin wannan. Wani ma za ka ji in ya zo Allahu Akbar sai ya saki wata shadda ka rasa ina za ta je wannan ra'un guda biyu. Ina fatan an fahimta. To kaga wannan nau'i ne na caccanzawa. Shi yasa malaman mu asada malikiya ridwanullahi alaihi, in ka koma cikin izziya sai ka ga yanda ya ma abin filla filla, ka kula da madda, kada ka ƙara, kada kai kaza, kar ka ƙara alif, duk irin wannan. To in ka koma shi ma cikin Nailul Awtar na Imam Shaukani, Allah ya ƙara masa rahma, shi ma yayi fadakar akan wannan sosai. Kaga da wannan Abu Suhail, watan kawun Imam Malik ɗin nan, da ya zo ya ga yanzu to zai ce gaba ɗaya ma an canza kenan. Ka gani? Tun daga Imam Shaukani ka duba tsakaninmu da shi. Ka gani? Amma kuma menene ga abin da Imam Shaukani ya faɗa a cikin Nailul Awtar. To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gyara, Allah ya ganar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam yake cewa wa haddathni an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد. وترانا إمام يحيى إمام مالك الله يقرأ مسيرجا يا كربو دقى إمام نافع babban malamin Imam Malik, shi kuma ya ce anna Abdullahi Ibn Umar, lallai Abdullahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an samu jalala. Lallai shi Imam Nafi ya karbo daga Abdullahi, ya karbo da ya ce lallai Abdullahi Ibn Umar sami al-iqamata, wata rana ya ji an tsaida sallah wa huwa bil baqi'a, yana baqi'a. Baqi'a ita ce babban makabarta wanda a wajajen akwai makabarta wanda an rufe tarun sahabban Annabi Muhammad da yawa, su sayyiduna Usmanu suna nan. A wani riwaya mafi inganci ma daga cikin ƴaƴan gidansa Ummul mu'minin Fatimatu Zahra ridwanullahi alaiha, an ce akwai riwayar da ke cewa a nan aka birne ta. Sannan Imamu Malik kanshi Allah ya ƙara masa rahama a cikin wannan aka birne shi. Amma abin ban mamaki zaka ga tun zamanin milladin sahaba ake birne mutane a wajen, amma sai kai mamaki banan nan ma an rufe mutane a gun. Sai ka ga wannan wani irin waje ne? A'a, da yanda sunan shi ne baki an, amma kullum wata shi suke yi suna ƙara girman shi. Sannan kuma ka sani akwai wani nau'i na abin da Larabawa suke shi mishi na bushi. Wani lokaci idan kabari ya tsufa ya tsufa suka tabbatar ma cewa abin da ke ciki yayi wannan, to Larabawa sukan iya cirewa fa, sai su cire abin da ke ciki sai a je a birne nan, kuma sai a ci gaba da birne wani. Ina fatan an fahimta. Mu a wajenmu ne ba mu da irin wannan. Amma a Misra misali, in ka je makabartunsu, in dai ba kaman ka je irin makabartan da ke jihar wannan 6 Oktobar ba, ko kuma wasu daga cikin makabartunsu, shine zaka je kaga ana yin wanda ya kama da irin namu na nan. Amma idan kana cikin Alƙahira, idan ɗan uwanka ya rasu, to zaka sai ma inda za a birne shi ne algaftu mana. Kowane benene zuriya za ga suna da gidan da suke birnewa. Birnewa ba haƙa rami ba ne, a underground ake yin shi a ƙasa. Sai dai a ɗauki gawan a ije kawai sai a watsa mar chemical. Shikenan sai a kamo wajen a rufe.
A hankali a hankali sai ya zugan ya zama wannan ƙashin kawai sai a kwashi a yi wannan. Malam, mun gode ma Allah ba. Mu ƙasar mu ƙasar rahama ne, Allah gafsu malam. Ga makabartu nan iri iri. Ka gani? Can rayuwarsu da wuya. Duk yadda kake da tsoron rashin tsoron mutuwa, in ka ga yadda ake kai gawa, to malam za ka Allah ya dawo da kai. Wannan na namu na nan kusa a birne ka a nan ya fi. Ina fatan an fahimta. Wallahi. To Allah ya sa mu dace. Amma in ka je wajen wasu a abin nan kamar suka October, su za ka samu suna yi, amma haƙa shi ake yi na bulo haka, sai a kawo manya-manyan, maimakon a sa tukwane sai a yi kamar irin ɗakin ɗin nan da an sagawa kawai sai dai a jejjera ɗakin, sai a yi ma wajen siminti, sai a ɗora ƙasa, shi kenan. To su ne kaɗai jam'iyya shar'iyya daga suna da wannan. Musamman ma in kai ɗalibi ne kawai zaka je ka kai ne da takaddun da likita ya tabbatar mu gawan yaron su da wane ne da wane ne, har moto sai su bayar a zo a yi mishi sallah a ɗauke shi har wata jiha fa, har wata jiha haka muka je muka rufe wani shugaban jihar Kaduna, wani ɗalibi ɗan uwan mu nan da Allah ya masa rasuwa. Ka gani? To su irin yanayin su kenan. Shi yasa zaka ji an ce maka har yanzu ita wannan makabartar tana aiki, ana birne mutane a ciki. To Allah ya sa mu dace. Manya-manyan magabata da yawa an birne su a wannan makabarta mai tarin albarka. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. To yana baqi'a sai ya ji an tada iqama, fa asra al-mashi ila al-masjid. Daga nan sai ya ƙara sauri, ya ƙara tako ya zuwa masallaci. Allah, kila wani ya ce to ya za a yi a ce al-isra ya ƙara sauri, wanda ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan idza qumtum ila salati fala yas'a, a wani riwayan fala tas'au, idan na ku je masallaci ka a rinka guje-guje, kada kuma a ko ka rinka gudu ko kuma ka rinka guje-guje ko sassarfa haka ba a so. Ka dai tafiyan ko da kaga ana sallah ne, ka yi tafiyan wanda yake ba laƙai-laƙai ba, shi kuma ba sauri ba, saboda duk takon ka lada ne. Tun daga lokacin manzo Allah ya ce ka shiga cikin al'amarin sallah. Sai sa malaman fuqaha suka ce ba a san zaka je masallaci ka dinga surutu, kenan kaga kana shigo da wani abu cikin lamarin ibada. Ina fatan an fahimta. Kila ma wani in ba ya sa zaka ji yana hanya a camar kai shege ce a dan kaza kaza ba, ka gani? To wannan bai dace ba. To shi me ake nufi da wannan? Ba ya nuna cewa sayyiduna Abdullahi Ibn Umar yayi gudu ba ne, a'a, tafiyan da yake yi ne wata daga baqi'a sai ya dan ƙara step, ya dan ƙara, maimakon yana laƙai-laƙai sai ya dan ƙara step, saboda menene? Ya ji an fara sallah. Ina fatan an fahimta. Wannan abin da yake nuna mana kenan, dun kada mu ga kaman ya ci karo da wancan hadisin da muka karanto. Da fatan Allah ya dakatar da mu alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan za mu dakata sai sati mai zuwa mu shiga sabon babi, inda tambaya akan abin da muka yi to bismillah. Wanda Allah ya sa na sani in faɗa, wanda ba mu sani ba kuma sai mu bari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dangane da underground ɗin da ake yi, shi inji ne yake ko mutum ne?
La, su abin da ai a nan Najeriya ne, ni kaman ban taba ganin underground wai a haka ƙasa a je a yi ɗakuna da menene menene. Ai alaga su malam, duk Najeriya ne dai mu Allah ya kawo mana ci gaba sosai. Idan ka je yanzu haka akwai tashan jirgin ƙasa tun daga Abbasiya za ka yi tafiya ka zo Ataba, ka wuce Ataba, ka je Ramses, daga wuce Ramses duk kana ƙarƙashin ƙasa. In aka kai ka wani station ɗin, wani tashan, in aka je ka ga masu sai da waya ne, masu kai ta yawo cikin su gari har da shaguna dukkan, sai tafiya ya tafi kawai. In kai haka kuma sai ka fito ka ga hasken rana, ashe kana wani duniyan ne duk da shi a Alƙahira. Ka gane? To ballantana ma inda za su haɗa su rufe. Ka gane? Akwai wani ɗan nan dirimin mai garke daga cikin manya manyan yayyin mu almajiran Shehu Maulana Shehu Ahmad al-Makari, shi ma Allah ya masa rasuwa a can, shi ma haka muka je muka birne shi dole a irin wannan din, a wani waje da ake ce mishi Masatil, a daidai wajen hanyar anguwan Imam Shafi'i, wai kusa da inda aka rufe Imam Shafi'i. To Allah ya sa mu dace.
Ya hukuncin wannan bisa ga shari'a?
Mene?
Irin shin akwai wani nasi da ya nuna haka, irin underground a watsa ke maka sai ya zuga ya
La la, ba shi shari'a bai haramta ba, kawai dai an ce a yi wari ne, a birne shi, a suturta shi. To su ƙasan su kasan ƙasa ce wanda take kamar menene desert haka, menene sahara. Sahara ba a iya birne mutum a yi wannan haka.
Ba ta iya karɓa. Shine sai suke bin wannan tsarin, kuma lura ma da yawa da haɗuwa a waje ɗaya. Amma kaga misali in ka fita daga yammacin Misra, misali idan ka je irin su October, mahai inda aka haifi Khalilul Husari, anguwansu, garin ma, ina fata an fahimta, shi a nan zaka samu irin wannan makabatan wanda take kama da namu. Amma kuma akasin wanda na gani tamaman na Sudan. Sudan iri ɗaya da namu, ba bambancin komi, yadda kaga ana yi a nan haka na ga suna yi a can. Dan gari guda makabartunsu kubi kubi kubi, gari nan har da allunan nan mai marhum kaza wane ne, duk da su a cikin kuma Khartoum take. Idan ka je wannan jihar Madani, ita ma haka zaka same su. Domin in ka shiga wani wajen ma a Sudan zaka rantse kamar ya ka ce kana birnin Zazzau ne ko kana Kano, saboda yawan Hausawa alaga kuma ka gani. Ha, Allah ya sa mun dace.
Misali wannan hadisin da aka karanta na ƙarshe da aka ce ya yi ma'asara mashi irin masjid.
To.
Sai wancan hadisin da aka ce ba za ta faru. Ina so in gane cewa ba ta ci karo da wancan hadisin ba. Sai zan iya ganewa cewa wannan kalma ce na takawa da hankali ko wancan na gudu ne.
Yawwa, wancan kaga akwai riwayar da ya zo da fala tajri, kada ku yi gudu. Kaga in an ce maka fala tas'au a nan, as-sa'yu yana zuwa da ma'anan amal, inna sa'yakum la shatta, kaga ayyukanku kenan a nau'i ne na aiki yasa aka faɗa. Kaga muradifin shi wancan da ya zo fala tajri, kaga ya nuna maka cewa gudu ake nufi. Amma shi ko nan abin da ake nufi asra'a, an ce yayi sauri ne. Da a yanayin kila yana tafiya ne a hankali a hankali, da yaji an tada ikama sai ya dan ƙara step, amma ba sassarfa mai gudu mai sa numfarfashi da wannan ba. Mun wuto karatun a baya saboda irin abin da yake haifarwa, yakan hana huduri da khushu'i, wanda kuma su ne lubbun sallah. Ina fata mun gane.
Ya a kan sallah ɗin, ya matsayin limamin da ya zo ya ga shi ainihin ladani yana nafila, wai don mene bai katsa nafilan ba da ya zo kawai ya tada sallah? Ya matsayin wannan sallah na shi?
Ban gane nufin gaba.
Yawa, ya zo ne kawai sai Shi liman kawai da ya zo ya ga ladan na sallah ana nafila, kawai sai ya tada sallah, kuma mamu sai aka bi shi.
Shi liman ɗin. Ya rabu da ladan.
Ya rabu da ladan ba ta da iƙama ba.
To liman ne sallan shi ta inganta, har na mamu har wanda suka bi shi. Liman ne ya zo, sai ya zo ya samu ladani ya gama kiran sallah yana nafilfili, sai ya tada, sai ya kalli mai na sunansu mamu, kawai sai ya ce mu tada sallah. Ai daman a hadisin baya mun ce ya halasta wani ya kira sallah, wani ya tada iqama. Kaga ba matsala ba ne nan. Sai dai shi liman akan so tunda jagora ne shi, galiban a shari'a an fi karkata ga liman saboda mamu biyayya suke yi a gare shi fiye da wani lokaci hukuncin mamu. An so a nan ya kasance jagora ya zamo mai rausasawa, mai tausayin al'umma. Misali, akwai wani hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza uqimatus salah fala salata illa al-maktuba. Da zarar liman ya tsayi da sallah, to duk sallar nafila an hana, sai dai sallan faradi. Kaga kenan yana daga cikin fiqhul liman, faqihin limami ne wanda idan ya zo masallaci ya hango da masu wanda ya iske su suna nafila, ba wanda ganin shi ne yanzu suka kirkira ba, sai ya dan dakata ya dan yi jinkiri haka, suna karasawa sai ya shigo sai su yi sallah. Amma dan ya zo ya ki jiran ladan, zaman ba sharadi ba ne sai da ladan. Wannan sallar shi tayi, sallar tayi, sai dai za mu ce kawai bai kamata, ya kamata ya dan daga kafa saboda ladan din yayi wannan dun abokin aikin shi ne wanda kuma tare ake. Ina fatan an fahimta. Kuma ko ba haka ba ma kowanne ne ma ya kamata ya.
Ba a yi iƙama ba.
Au bai iqama ba?
Ba a iƙama ba a sallah.
Gaba ɗaya? A'a, to ba zai yiwu ba. Ai akwai abin da rukuni ne na sallah. Idan aka bashi sallah baya yiwuwa. Misali kawai mutum ya zo ya sallah ba iqama, za iqaman kanshi faradi. Sannan in ka bayan iqaman abubuwa nawa wanda ga sunan ka kawar da su, irin da ul iftita da wane ne. To duk haka wannan sallah ko yayi sai ya maimaita sallah, domin ya bar rukuni.
Shi a sallah abubuwa uku ne: akwai abin da ake ce mishi rukuni, akwai abin da ake ce sunan mu'akkada, akwai abin da ake ce sunan wato mustahabbat. In ka bar mustahabbat wannan babu komi, in kai sujjada kabli ko ba a ma sallah ta ruguje. Idan ka bar sunna mu'akkada shine zaka yi kabli ko ba'adi, in ka ƙara ko ka rage. Amma idan ka bar rukuni to dole ka zo da shi. In ko ka riga ka gama sallah to wannan fa sallah ba zai yi ba, dole sai an canza ta. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace. To ga ina zuwa, bar in zo kanka da Allah ga wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shiga ku da malam, kamar yadda ka kawo misali idan ana kiran sallah haka, wani bin zaka ji ana ja, kamar zaka ji akwai ƙare-ƙare a ciki wanda yake abin.
Na'am.
To akwai masallatai mafi yawa makamancin irin namu wannan da dama. Da ka ji kabbara za ka gane cewa eh wannan tafiya ne na tafiya ne.
Na'am.
To shari'a ne ta koyar da haka.
Wai kamar misali irin an zauna na biyu ya ce Allahu akbar. Ko ba shi ne yake nufi ba? Alaga su malam babu komi da Allahu akbar da Allahu akbar duka ɗaya ne. Shi wannan in ka lura ba wai maddan yake ja ba. Inda kuskure zai faru idan ya ƙara madda ko ya ƙara wani abu. Misali zai ce Allahu akbar sai ya ce Allahu akbar. Kaga wannan sauti ne kawai yayi amfani da shi. Amma idan ya zamana ko ya ƙara madda ne ko ya ƙara wani harafi to kaga wannan ya saba. Wai shine abin da mai Izziya ya ta gaya mana da shauran malamanmu na mazhaban Imam Malik. Ka gane? Amma duk mutum ya yi haka ɗin, abin da aka so ya fi ya dinga cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ɗin, ba sai wani sainin wanda zai nuna ma wani haka ba. Saboda sallah ibada ce wanda ake son khushu'i da huduri gaba ɗaya a cikinta. Kar ya zama kana wani sainin don isar da wani abu. Misali mene saboda me manzo Allah wata rana ya ji wani sahabi yayi wani abu kaman magana, sai manzo Allah ya ce inna hadhihi sala la yasihu fiha kalamun nas bal innaha tasbihun wa takbirun wa qira'atul qur'an. Yace abu uku ne kawai sallah: tasbihi, takbir, sai qira'an alqur'ani. Ka gane? To ya kamata a gyara wannan. Malam Sabit.
Allah shi na wata. Tambaya na guda biyu na daga wata.
To.
Na farko dai da na shigo kana magana akan duk wanda yake ya amsa yake la ilaha illallah muhammadur rasulullah zaka bi shi sallah.
Na'am.
To tambaya na ana Allah shi ba wata wala akwai wanda zaka ga su in suka zo yanayin alwalansu.
Na'am.
Kamar yan shi'a zaka ga shafa suke ba wanke ta suke ba.
Na'am.
To shi wannan ya kuma gashi na faɗin la ilaha illallah zaka bi shi sallah?
Sallan shi garau zaka bi shi. Domin menene dalili? Shi ƙira'a ne aka ruwaito daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda biyu. Wannan an ce faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjilakum ila alka'bayn. Kaga namu kenan. Inda aka ce wa arjilakum kenan kafa an yi adafi akan fuska, wankewa zaka yi. Shine qira'an Imam, ruwayan Imam Hafsun an Nafi'a an Asim. Sannan akwai almajiri abokin Imamu Hafsu din, shi kuma ana kiran shi Imamu Shu'ba, shi ma malamin su ɗaya da Imamu Hafsu din, sunan shi Imamu Asim. Shi kuma ya ce manzon Allah ya karanta ne faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjilikum. Wa arjilikum kenan kafa me ake mata? Shafa. To din ya shafi kafan shi sai ya ce maka da shi zai sallah, kuma galiban zaka gama in sun gama shafan kafan daga baya sai su zo su wanke. To ko da bai wanke ba in ya shafa ya ce ku mi sallah, ka bi shi sallah ba matsala ba ne. Ina fatan an fahimta. Saboda menene wannan kira'a ce mutawatira daga Annabi Muhammad. Sannan an samu sahabbai guda huɗu suna da wannan fahimta. Ina fatan an fahimta. Daga ciki akwai riwayan Abdullah bin Abbas, shi ma yana da wannan fahimta. Akwai sahabbai guda huɗu. Wannan sunan shi fiqh. Ina fatan an fahimta. Ba matsala.
Allah shiga wata wala.
Da Allah to akan maganar
A'a, Malam Ibrahim kayi naka bari tukunna saboda mutane.
Allah shiga wata wala.
Na.
To kaman ta da sallah da kake magana a kai, kan ba zai yi limami lokacin sallah yayi wani ya tsaya ba a bi shi jami'i sai dai liman ratibi?
Na. A'a, idan limami ratibi yana da hurumi, hurumin shi shine kada a yi gaggawa da an zo kawai an ga ɗan jinkirin shi a ce bari a tura wani. Amma idan ya zamana ya yi jinkirin da ya wuce al'adan mutane, misali sallar isha ya wuce uwar haka bai fito ba, ila an kai ƙarfe 9, mu kuma nan ƙarfe 8 mun gama sallar mu.
Ina fata an fahimta. Kun jinkirta mishi ka kaddara har an kai 8:30 ba a gan shi ba. A duk wanda ya cancanta limanci a ɗora shi ya ja mutane sallah, babu laifi.
Eh to Allah ya wata wala ai ni tambaya na ba abun ba ne. Sabani ne ake samu irin a makaranta haka. Ana tada sallah ƙarfe 1:30. To amma kuma akwai waɗanda suke da aji, sai kaga 12 irin da rabi ko ƙarfe 1 suna da. Sai mutum ya zo ya tada sallah, to za ka ga mutane ƙarfe 1 sun bi shi. To in su suka zo za su ce ba zai yiwu ai wannan jam'in ba, sai dai ka jira lokacin. Gashi dai ba a tabbatar ba a tada iƙama ba. Na sha sai an kira sallah ne za a haɗa wannan jam'in.
A'a, ai ina jin jiya mun amsa tambaya yanayin haka. Abin da ke faruwa ba wai wani ka'ida ba ne sai an kira lokaci. Shin muhtarin sallah yayi? In dai muhtarin sallah yayi, za su yi sallar su su ƙara gaba, ba matsala ba ne. Bai da alaka da sallar liman. Liman in ya zo wanda ya same su ya musu sallah su tafi. Ba dole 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 ba ne a ce ba wanda zai sallah a masallaci sai liman ya gabatar da nashi sannan wasu za su gabatar. Ba dole ba ne haka. Ina fatan an fahimta. Shi lokacin sallah ko da masallacin ma ba a kira sallah ba, in dai muhtari na sallah yayi, an ga Allah ya riga ya ba mutane oke, na ya ba mutane damar su yi sallah, za su yi sallar su. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. To malamai zai da ku dan yi haƙuri saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, da ya tambayar wannan ne wanda ya shafa.
To.
Na kafa.
Na.
To wannan shafa wanda aka yi na kafa, akwai na kana akwai hadisi wanda ya zo ko wani sahabi yana alula.
Na.
Sai kasance manzo da ya gama alula sai manzo Allah ya ce mishi lallai ya ballama.
Na.
Saboda haka sai wa ai wai lil aqal minan nari.
Na.
Na kuma gashi wannan ya ci karo kan da
Ba cin karo ba ne. Shi a musulunci misali akwai nassosin da suka zo suna nuni cewa manzon Allah ya wanke kafa. Ka fahimta? Wannan ya inganta a gare shi. Wannan yana mishi magana ne a inda ya bar lam'a yaƙin wanke kafa. Shi ko wannan asalin shi a itiqadin shi ba ma ba wanke kafa. Kawai ya lura da wancan nassin ne. Wannan yana wajen shi daban, wancan wajen shi daban. Ba cin karo yayi ba. Da ya zo yana alola ne yana wanke kafa sai ya bar wani waje ya ce bari in wanke nan in shafa nan, sai mu ce mishi a'a, alolanka ba ta yi daidai ba. Domin an taɓa samun wanda ya zo bai alola daidai ba, manzo Allah ya ce ya je ya canza alolan har sallan ma. Ina fatan an fahimta. Ka gane? Wannan a wajen wankewa ne, wannan ko shi a itiqadin shi ma babu wankewan, shafa ne, lura da yanda manzon Allah ya karanta Alqur'ani. Ina fatan an fahimta. Wannan shi ne kaɗai.
Ana shiga.
Afwan.
Mamu ne suke bin liman sallah ba tare da sun fito ba. Limamin guda biyu. Ɗaya doguwan sura, ruku'u, sujada. Ɗaya kuma shafshaf yake yi. To kuma ba wani masallacin da za su je su sallah.
To Misali, shi dai bin sallan wanda ya zama da al'umma ba sa so bai halasta ba a shari'a.
To ya hukuncin sallan su yake?
Bin sallan wanda al'umma ba sa so bai halasta ba a shari'a. Amma shi limamin kila shi misali in muka ɗauki mai tsawaita karatu, ba wani abu ba ƙaurace mishi ba ne ko a ce ba a so, faɗakar da shi ya kamata a yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci kan tsawaita, amma wani lokaci kan ce idan na so in tsawaita sai in ji kukan yaro a bayan mahaifiyarsa, sai in yi sallan da sauri, sai in yi in gama. Wata rana ya samu Mu'azu bin Jabal, ya zo ya ja sura ya doguwa ya doguwa ya doguwa, sai aka samu wani daga cikin sahabbai kawai ya ce assalamu alaikum, sai ya koma gefe ya dashi. Ana tashi, yana tashi sai wasu daga cikin sahabbai suka riƙe shi, ya ce ya Rasulullahi, wannan zai zama mana fitina, gashi muna sallah gashi. Sai ya ce me ya faru? Ya ce ya Rasulullahi, ina da rauni, ba ni da lafiya, ina da iyali na bar su, gashi gashi. Manzo Allah ya ce ya Mu'azu, aturidu an takuna fattanan? Mu'azu, kana neman ka zama fitina ne a tsakaninka da al'umma? Shi fa limamin ake mafaɗa akan cewa dan me zaka san a bayanka akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai mai goyo, akwai mai wannan, ka rinka yin sallah daidai gwargwado. Kaga shi ma wannan abin da ya kamata a yi barke. Shi ko mai yin ta shaf shaf, ba wani abu shaf shaf a musulunci. Sallah ba a yin ta shaf shaf. Ita sallah garanti ne, sallu kama ra'aytumuni usalli. Dole sai ka yi sallah yadda manzon Allah ya yi. In ka yi yadda ya yi ka samu ladan shi, in baka yi ba ko ba ta, ba wani abu shaf shaf.
In dai yana yin cika ruku'u da wannan, akwai duk abin da yake rukunai ne da shauransu sun cika, shikenan. In ko baya yi, to babu dole ku bi shi, ku koma gefe ku yi naku ko ku nemo wanda zai muku. Yawwa, saboda irin galiban mai yin shaf shaf din, in ka duba zaka ga bai san rukunan, yana da matsala da abin da ya shafi fiqihu. Domin haka ya taɓa faruwa hadisi a Bukhari, hadisin musi'u salat, zuwa yayye sallar shi ma zab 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 zab. Manzon Allah ya ce mar irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya gama irin ai a shikenan Allah ya karɓa mana. Ya zo wajen manzon Allah ya ce a da Allah je kai sallah, wannan ba sallah kai ba. Ya ƙara zuwa yayi na biyu, ya dawo, to amma dai ai yanzu dai ai dai ka san ta dan fi dama dama. Manzo Allah ya ce je ka kai sallah, ba sallah kai ba. Ya je na uku, yana gan to amma haba ai yanzu kuma dai ai ba a ce ba. Yana zuwa ya ce irji fa salli fa innaka, ya ce ya rasulullahi dan Allah koya mu, ni ban iya ba kawai. Ka gani? To kaga ashe ba wani abu a sallah shaf shaf. Duk yanda malamai suka koya mana haka ya kamata mu yi. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace alfarman annabi. Malam Abdurrashid, ka yi haƙuri naka ko a hanya kai mu bari in ji na lokaci ne ai. Fadal.
Ana tambaya ne akan sallah kamar magariba ko isha ko
To. To.
wanda ya zo ya samu ɗaya zai kawo biyu.
Eh. Na.
Da ya tashi sai ya kawo biyun a jere.
Ban gane. Sai bai zauna zaman tahiya.
Kawo ɗayan sai bai zauna ya tafiyan ba.
Na.
Sai ya kawo biyun a jere.
Na.
Sai ya tafiyan shi kawai sai ya sallah.
A to wannan akwai sujada kabli a tare da shi. Ya yi rage.
Suna da hujja amma bai ba da.
A to ina da hujja amma an ce me kuma ba ban faɗi ba. Ai ba shi kenan. Amma mu yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna mana manzon Allah yayi, ai ga nan ga hadisin Abdullah ibn Buhaina nan, sannan ga hadisi nan a sunan na Imam wannan dar Al-Hafiz Daraqutni ya kawo yanda manzon Allah ya faɗi inda qabli da ba'di take faruwa. Da ma ya ce ne a'a yana tunanin cewa ai duk wanda ta kama ka qabli ne ko ba'di, in kai qabli ta ɗauke, sai mu ce yana bin mazhaban su Sayyidina Abu Huraira ne da irinsu. Ka fahimta? Amma tunda ya ce wai shi yana da hujja, to me ya hujjan? Ya shiru. A to kai ne hujja akan shi, ba shi ne hujja akan ka ba. Allah ya samu dace a kan.
Kamar wanda ya zo malam ya zo ya tadda ana jami'i a masallaci, to shi kuma bai ya zo tadda ana la'asar, shi kuma bai azafar ba. Sai ya zo sai ya ja baya haka ya kama kawo sallah.
Na.
Na ji wani malami ya cewa wai ba a yin sallah biyu lokaci a masallaci.
A'a, wannan malamin kila ko dai mai saurare ko malamin bai fahimta ba. Abin da ake nufi jam'i biyu ne ba a haɗawa. Misali yanzu a zo nan waɗannan suna jam'i, kuma ku zo nan waɗannan kuna jam'i. Shi ne aka hana shi a musulunci. Ka gane? Imamu Shafi'i shi a fatawan shi ya ce idan wannan suka fara yi wasu sun zo, waɗanda suka zo na biyu ne ya ce ko sun yi sallah sallah matacciya ce wanda suka zo na biyu. Ka gane? Amma misali kai kana da sallah a kanka, sai ka zo ka samu liman, misali ni ina da sallar magariba, sai na zo na samu liman an tada sallar isha, na tabbatar ma in ne sallar magariba na zan iya samun ko raka'a ɗaya a nashi, sai ka koma daga baya ka je kai sallar ka, sannan ka zo ka bi wannan ba matsala. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace alfarman annabi.